Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Shi dai shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi shiri ne da kan gayyaci baƙi na kowane fanni wanda suke fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum akan abin da ya shafi shari'a, doka, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu, inda wani lokacin ma mukan gayyaci masu madafun iko domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure. To a yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai mun samu nasarar gayyato muku Hassan Sardauna, wanda za mu tattauna akan maudu'in da muka zaƙulo muku a yau, wanda shine riƙe jiragen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da aka yi a ƙasar Faransa, wanda wata ko kuma in ce wani kamfani ya yi na ƙasar China dangane da wata yarjejeniya da take tsakaninsa da jihar Ogun. Akan wannan maudu'i ne za mu tattauna a cikin shirin da yardar Allah mai kowa mai komai. Amma kafin mu shiga cikin shirin, Alhassan Sardauna, muna ma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
To, Malam Maɗaci tare da masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallo da sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, da fatan za ku dakace mu.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To barkanmu da dawowa. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga maudu'in namu, wanda shine batun riƙe jiragen shugaban ƙasa da wani kamfani na ƙasar China ya yi. Kuma an riƙe waɗannan jirage ne a ƙasar Faransa, wadda ita wata kotu ta ƙasar Faransa ta bayar da umarnin riƙe waɗannan jirage. Kai tsaye za mu je ga baƙon namu domin jin shin menene musabbabin riƙe waɗannan jirage kuma me hakan yake nufi ga gwamnatin Najeriya. Malam Sardauna, ga shi dai kwatsam an ji bayan waɗansu watanni an gabatar da kamar buƙata, fadar shugaban ƙasa ta gabatar da buƙatar cewa tana son ta sayi sababbin jirage, wanda ta bayyana cewa tun bayan da ta hau mulki ba a sauya su waɗannan jirage ba. Hakan ya sa ta miƙa buƙatar ta kuma 'yan Najeriya da masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da sauran manazarta suka ce albozaranci ne, duba da irin halin da Najeriya take ciki a wannan gaba, bai kamata a yi ma batun sayan jiragen shugaban ƙasa ba, kamata ya yi a ga yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da kuma yadda za a magance yunwa, rashin tsaro da dai sauransu. Kwatsam sai gashi an ji cewa an riƙe jiragen shugaban ƙasa guda uku wanda aka kai ƙasar Faransa domin gyara su. Me za ka ce a matsayinka na mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum dangane da wannan turka-turka?
To, na farko dai, shi al'amari irin wannan in ya taso, musamman abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, wani abu ne da yake ɗauka hankalin al'umma. Ba kuma abin dariya ba ne ko wasa ne, domin akwai abin da Bature yake cewa bilateral relation. To, har aka kai matsayin da za a iya riƙewa Najeriya jirgi ɗaya, biyu, uku. Maɗaci, kai ka san wannan ba wasa ba ne. To, amma duk bayanan da suka bayyana bayan an yi hakan, ya na ga tsohon gwamnan jihar wato Ogun, shi Amosun Ajimobi, Yana bayanai ya ce wannan fashi ne da makami da shauransu. Domin ga alƙawuran da suka yi da wa'ancan, su ɗin ma ba su cika alƙawari ba, bari a yi musu yadda suke so. Sannan na saurari mai ba da shawara, ko wanda ɗaya daga cikin kakakin shugaban ƙasa, wato Bayo Onanuga, shi ma yana fashin baƙi na cewar yaudara ce aka yi wa ƙasar Faransa ko kotun Faransa ta ba da wannan ba'asi na shari'a, wanda kuma daga ƙarshe su suna ɗaukar ƙara ko kuma za a yi wani abu akan haka. Duba da halin da ƙasa take ciki, na farko ma jiragen kasan a ciki akwai sabo guda ɗaya. Sabon kuma ba ma irin sabon da kake tunani ba ne. Sabon da ake magana sabon ne ma na wani basarake ne ko wata ƙasa ta Larabawa. Wanda shi kuma akwai wani alkawari da ke tsakaninsa da wasu bankuna, wanda dalilin haka ya sa aka kame mishi jirgin a ƙasan Faransa. Kuma wannan kamen sai zama Najeriya irin gyaɗan dogo ko sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya. To amma ka san mu ba baƙon abun ba ne tunda mun saba da sayan tukumbo. Ko ni na ce maka na sayi mota sabuwa, to tukumbo ce, 'yar kwatano ce. To nan ɗin ma kwatanan jirgi aka sayo mana. Ko ma nawa ka je aka saye ta, kada ya baka tsoro, ɗan kwatano ne, domin wani ne a ya kasa cika alkawarin da aka yi da shi na cinikayya, aka saya, sai banki suka kama, sannan aka yi wannan. To lallai a hakikatan a cikin wannan yanayi na talauci da fatara da halin kanikayi da 'yan Najeriya ke ciki, wanda da kai da ni ba baƙon haka ba ne, musamman ma irin ni da na fito arewa ta yamma, wanda ni ban san inda ka fito ba a arewar, yana iya zama ko arewa ta gabas ko kuma ta tsakiya. To ko ma dai menene dalili? Akwai abin da na fahimta, fahimta ta ita ce, akwai yanayin da ake gaya wa mutane ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Amma su masu cewa mu yi haƙuri sun san halin da talakan Najeriya ke ciki, su ba su yi haƙuri da abin da ke gabansu ba. Sai dai ma wani abin da zai baka tsoro in aka faɗi wani labarin wanda baya faɗuwa a kasuwa, to sai ka zamanto tun da baka da wani shaida mai kyau, amma ya biri yakan yi kama da mutum, to sai ka ji hankalinka ya tashi. A daidai irin wannan lokacin da ake cikin wannan yanayi na ma kamar jihar Jigawa, ruwa ya shanye kamar ƙananan hukumomi 13. Idan ka zo, shekaran jiya na dawo daga Kano. Ina son in gaya maka ruwa dare da rana komai ma ka sani. Kana jin mutane suna cin dusa suna mutuwa. A jihar Sokoto da sunan ɗan wake aka ci abinci, iyalai biyar su ma suka rasu. Ni ganau ba jiyau ba ne. Na ga inda ake ɗebo tafasa. Ka san tafasa?
Na san
Ko awakai ba sa cin tafasa, dan ka san haka. Sanuwa ba ta cin tafasa, dan ka san haka. To amma na ga inda ake ɗebo ta, ana kuma kai ta kasuwa ana sayarwa. Wannan zuwa na in duk labari da ake ba da, to Hassan Sardauna ya gani wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, ka san ɗan wake? Na ga inda ake ɗan wake, inda in an yi ɗan waken, ka san akwai ruwan ɗan wake ai. Inda wasu suke zuwa su saya ko su a ba su domin su samu su je su jiƙa maƙogwaro da su da iyalansu a wannan halin da ake ciki. Wannan kenan. Na ga inda ka san ai awara, ka san ai dusa awara. To ka san dabbobi da suke ci da shauransu. To Alhaji, ina son tabbatar maka yanzu ya wuce ƙarfin dabba. Domin ai gatar tafi ƙarfin dabba sai ɗan adam. Mutane suke cin wannan. Malam, almajiri ne yake bara a ƙofar gida, yana wace ce menene, iya ko ɗan wane wane, iya ko ɗan kaza kaza, iya ko ɗan kanzo. Ta ce almajiri, kanzon ma ko yanzu ko ne? Ta san cewar kanzo yanzu ba ko Wannan shine maganan halin da ake ciki a Najeriya.
Ya wuce ko.
Saboda haka abin da nake ƙoƙari bana fahimta ko za ka ga abin da yake faruwa na ban dariya. Akwai wani ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Kudu, wato Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya fito ya faɗi cewa albashinsa bai kai miliyan 1 ba. Amma cikin abubuwan da ake ba wa lalitan Majalisar sanata a ƙasar nan kuɗinsa yakan karɓa sun kai wajen miliyan 21. Wato banda albashinsa kenan da 'yan kaji kaji. Kaga ana maganar miliyoyi 20 da wani abu ne. To amma daga baya bayan nan in ka saurara, ai tsohon Senator Shehu Sani na jihar Kaduna ya ce ai ya taɓa fasa wannan labarin, har ma aka yi ca a kansa kamar za a ɗan dakatar da shi. Wato aka ce ya ce albashinsa ya kai miliyan 18. To koma menene dalili, Malam Maɗaci? Ina son mutane su dubi wannan abin da idon basira. Shi shugabanci daga ran da Allah ya ma shugaba. Kaga a nan ƙasar muna yin jam'iyya ne. Jam'iyyar APC, PDP, APGA, Labour da duk wata jam'iyya da NNPP da makamantansu. To duk ran da aka ce maka kai shugaba ne, to Allah yana tabbatar da shugabanci idan da adalci ko babu musulunci. Amma bai tabbatar da shugabanci idan da zalunci ko da musulunci. Saboda haka ba za ka zo cikin wannan yanayin ka sa ran mutumin da yake jahili ya yi tunani kamar na mai hankali ba, mai ilimi ba. Ba za ka yi maganar mutumin mayunwaci ya yi tunani kamar ƙosashe ba. Ba za ka yi tunanin mutumin da yake cikin fargaba ya yi tunani irin wanda ba ya cikin fargaba. Ba za ka sa mutumin da yake cikin matsalar 'yan satan mutane da menene fansa, ka ce shi ba zai yi tunani daidai da mutumin da yake kwana bai fargaban wani zai zo ya shigo mishi gida ba. To ya ilahi alamina, kana shugaba ka ga wa'annan abubuwan suna nan. To idan ka ɗauki wa'ancan kuɗaɗen na da ake magana na shugaban ƙasa, a ƙasar da take da arziki irin ta Najeriya, in babu wannan yanayin, muna son shugaban ƙasar mu ya mutu ne? Ai ba ma fatan haka. Saboda haka yana da dama a bashi a sai mai jirgi ko wane iri ne, ko wanda in ka ɗaga ido sai dai ka ga hayaƙinsa ne ya wuce. Mu bai dame mu ba. Amma abin da yake buƙatan ɗan Najeriya, ya samu abin da zai ci, ya samu tsaro, ya samu ilimi, ya samu ruwan sha, ya samu maganin asibiti, ya samu takin gona da makamantansu. To sai ka koma ɗaya da farko shine idan babu tsaro, to kaga ba a maganan noma. Idan babu tsaro, ba ka da natsuwar yin ilimi. Idan ba ka tsaro, babu sauran damar zuwa kiwo ko noma. In babu tsaro, ba ka iya ma ko sada zumunci. Kai in babu tsaro, daidai da bacci da tunani mai kyau ba za ka iya yi ba, Maɗaci. To a duniyar da ake cikin wannan yanayin, sai ka ce ka je ka ɗauka jirgi, ka sayi sabon jirgi da irin waɗannan kuɗaɗen. To akwai wani abu. Kila ma yau ka ji an ce shugaban ƙasa ya ba da damar a biya kuɗin wato dividends, wato wasu rara da ake samu a kamfanin man fetur na ƙasa, da biya wajen kuɗin da ya kai naira tiriliyan 6.8, kana iya ma ce mata tiriliyan 7 approximately kenan. To idan har akwai ana maganan subsidy na baya ma ba a gama biya ba, to shi na ɓoyen ma baka san nawa ya rage ba. So nan abin da nake ƙoƙari in ce shine ya kamata mutane su gane wannan. Amma idan ana ta mafi ɓarawo, wani lokaci akan yi ta mabi sawu. Domin me nake nufi da haka? Duk inda ka ji ana ce maka daddawa na da, ɓera na da sata, to daddawan ma na da wari. Mu 'yan Najeriya mun daƙile tunaninmu akan kawai shugaban ƙasa shi yake iya bayarwa, yake iya hanawa, yana iya kome, ba tare da duba wani abu da yake ɓoye ko kuma wani abu da yake ba ɓoye ba ne, amma mun ƙi mu mai da hankalinmu akan wannan abu.
Amma Sardauna, a daidai wannan gaba, kasancewar dukkanin talakawan Najeriya suna da wakilai da suka fito daga sassa daban-daban, kama daga majalisar dattawa da kuma 'yan majalisar wakilai da suke wakiltar waɗansu ƙananan hukumomi haka. Kamar su ne ai suke da alhakin kai koken mutane da kuma dawowa su ji ra'ayin mutane dangane da buƙatar da ita gwamnati ta bayar. Ba ka ganin cewa wannan alhakin ya ɗora ne gabaki ɗaya akan waɗannan 'yan majalisa da suka zama kamar 'yan amshin shata ta kowace fuska, idan ita gwamnatin tarayya ta tura musu buƙata kawai sai su amsa ba tare da sun ji koken mutanen da suke wakilta ba?
To Maɗaci, ni ɗin nan nakan yi siyasa. Ɗan siyasan ma ba yankan rake ba ne ni. Wannan magana ta gaskiya kenan. Zan ma sha mamaki kai ka yi tunanin ni ban siyasa. In kai wannan tunanin ka yaudari kanka. To saboda haka ina son baka wani albishir. Tun da nake a garin nan, Yau shekara kusan 30 nake nema. An fara demokaradiyya yau shekara 26, kaga kusan 30 kenan. To na riga demokaradiyya zuwa garin nan. Ina son in gaya maka cewar babu wani sanata ko ɗan majalisa da na san gidansa. Ni na yi ma ɗan majalisar da lokacin da suke yake ɗan makaranta, shugaban ɗalibai, idan suka sauka a Garki har gidana yake zuwa. Amma ya zo ya shekara 8 a ɗan majalisar tarayya, bai taɓa ganina a ofis ɗinsa ba, ban ma san inda gidansa yake ba. Hasali ma wata ran da muka haɗu sai yana ƙoƙarin yana ya san fuskar nan, na ce gaskiya ne. Wai dan ka gane dama Sardaunan wani irin mutum ne shi.
Na'am.
Bashir Baballe na Kano. Wannan haka in ya shigo Garki da yara yana president na SUG na NANS na ƙasa. Tun ma na kafa College of Education Zaria, Kano. Har ya zo ya zama in ya shigo Garki, in ya ajiye 'yan makarantansa zaɓaɓɓun ciki yana zuwa da su wurina ne har ɗakina. Amma ya shekara 8, kaga dai ƙarewa kenan, na girme shi. Tun yana ɗan makaranta ina garin nan ina leburanci. Amma irin wannan bai dame ni in gan shi ba. Ruwansa ne da ya tuna da ni dai ma saboda irin ya zanna lafiya da muka haɗu cewa yayi kamar ya san ni. So da na yi ɗaya magana da biyu sai ya gane ko waye ne ko kuma irin sai yadda ai ni ɗin ne. To amma ko ma menene ka ji wannan. Akwai manyan mutane da irin su an yi su wanda na san su a Hotoro na tashi. Kabiru Gaya a Hotoro yake. Da inda ka tsince shi a yau a Kabiru Gaya a Hotoro yake. Na san ƙannensa da shauransu. Ƙila tun ina ɗan yaro na san su. Ko da ban san ni ba, ya kamata in je wurinsa, ban taɓa zuwa ba. So ka zo da su Barau da shauransu. Na haɗu da Barau yana neman kujerar Senate President. Tun da aka yi wani abu ɗaya, biyu, uku, tun daga nan ban ƙara zuwa ba. Dama ni ba ni na kai kaina ba. Wasu ne suka kai ni kuma na yi mishi abin da zan iya mishi. Na ba da gudunmuwan da zan ba da a gidajen talabijin da rediyoyi. Tun daga nan ko ban koma ba. Wai dan ka gane cewar da waƴannan 'yan majalisun kana da halina, ina, yana da halina, muna da halina, suna da halina, ba ruwana da kai, ba zan je gidanka ba. To ai da ko lallai haƙiƙa ka san mutane sun tura ka domin wani abu. To amma mutum ya dawo daga Abuja, ka zo ka ce mamanka ba lafiya, matarka ta haihu, katangan gidanku ta rushe, kaza ɗinka ya faru, to ina ake samun kuɗin? Kuɗin da zai baku. Kuɗi ne na gwamnati naku. To ko tun da kun ce a baku cash, to kuma sai ku yi buƙatar wani aiki. Wane wakilci kuke buƙata? Dole ɗan Najeriya sai ya yi ƙarfin hali akan wannan. Kuma bayan wannan, idan ka ajiye wannan, sai kuma ka zo gwamnoni. Su gwamnoni su ne irin, me ake cewa, idan ruwa ya taso akwai wani abu da ake yi, ka ji ga ruwa ya fasa, sai a ce me yake bakan gizo.
Bakan gizo.
To su ne suke shanye ruwan Najeriya.
Gabaki.
Eh, gwamnoni 36. Ba na ƙauye ba na birni.
To amma me ya sa ka ce haka,
To, yauwa, kaga yanzu ka zo inda nake so na yi fashin baki.
Na.
A yayin da ake magana kwanan baya ake wannan zanga-zangar, shugaban ƙasa ya fito ya yi wasu maganganu. Ya ce ya baiwa jihohin Najeriya kafataninsu daga Disamba zuwa Julai kuɗin da bai kasa mafi ƙaranci ƙila biliyan 570. To ni in na tashi buga wannan lissafin, idan gaskiya ne ban ji wani ya ƙaryata cikinsu ba, wanda zai bani hujjojin da zan yarda ƙarya yake faɗi. Idan ka ɗauki jihar Kano da tafi girma a Najeriya, take da ƙananan hukumomi 44, sai ka ɗauko biliyan 570, ka cire kuɗin albashi da kome, ka duba min abin da aka yi a Kano na wannan kuɗaɗen. Yayin da shugaban ƙasa yake ɗaukan tirela 20 ya tura jiha ko ya tura wani abu da ake ce mishi palliative, ko ba gane ba, sai ka tambaye jihar ka da ka fito ko jihar da na fito, su kuma ina gudunmuwansu domin su taimaka wa al'umman jihar da suke shugabanci.
Amma an ji Sardauna fa wasu jihohin sun ƙara siyan wasu tirelan sun sa a kan wanda ita gwamnatin
To wacce kamar jiha ce kenan? Ka gani ban sani ba.
Kamar jihar Jigawa, jihar Kano, kamar Katsina, Zamfara, Gombe, Bauchi duk an
Amma ka san wasan yaran da yake faruwa yanzu a Kano? Ko baka ji ana shugaban ma'aikatan gidan gwamnati ne ake zargi ya ɗebi buhuna ɗari kaza ba? Idan kuma wannan gaskiya ne, to ina wancan maganan gaskiya wakilci? Idan kana maganan Jigawa ne, to ni ban san inda suka raba nasu ba. Ya kamata sanda duk suka fito da nasu su ce wannan nasu ne.
Amma kana magana kamar yanzu jihar Kaduna an raba taki kyauta. A wasu jihohin sayarwa ake yi. 20,000 ake saidawa. Idan kuma haka ne, ina wakilcin da kake nake ma magana? Kar ka manta shi fa gwamna, ko ba gane ba, irin kura ne. Idan an fita farauta an dawo, ga in bayan an dawo ka san ɗiba nata take yi ta ajiye.
Ta ajiye.
Sannan kuma a gaban nata ga na 'ya'yanta, ga kuma na 'yan farauta.
Na'am.
Na ganima kenan. So kuma sai ta ce a daka wawa, kuma a gabanta yake. To haka gwamnonin Najeriya suke. Ai I'm very, zan ce I'm very sorry in ji Bature. Ba zan so in faɗe su haka ba, amma abin gaskiya ne. Domin bari ka ji wata magana. Me ya cinye ƙananan hukumomin Najeriya? Ai su ma suna cikin turakun abin nan, menene ake cewa, turakun gwamnati na ƙasa. Domin daga tarayya sai jiha sai ƙaramar hukuma. To me yasa tarayya da jiha suna yi? Ita me yasa tarayya bata ci kayan jiha ba, jiha take cin kayan ƙananan hukumomi?
To amma fa a daidai wannan gaba an ji gwamnatin tarayya ta ƙwata musu 'yanci wanda ta ce za ta ba su 'yancin
To albishirinka, tun da wannan kake magana.
Har kotu ta
Kotun ƙoli da ake cewa kotun daga ke sai Allah ya isa. Kotun Supreme Court kenan ko? To ta faɗi cewar ƙananan hukumomi sun koma samun cin gashin kansu. To amma abin da nake so na gaya maka shine, bayan an yi wannan satin da makon da ya wuce, ka saurari abin da ya biyo baya? Wai za a ci gaba da ba da kuɗi wa gwamnoni daga nan har watan 10. To wa ya gaya maka watan 10? Wacce cikin watan 10? Ta bana ko ta baɗi ko ta baɗin baɗaɗa? Wai yana iya tabbatuwa daga nan har su tafi. Ko gwamnatin ta ƙare ma ba a yi wannan ba. Ai matuƙar ana son a taimakawa ƙananan hukumomi, to bayan an yi wannan kuma a yi zaɓe, ba ruwan jiha da zaɓen ƙananan hukumomi. Kamsila ma hukumar zaɓe ta ƙasa ce za ta zaɓe shi. Za ta tura a je a yi zaɓe. To idan aka yi wannan, ba wani gwamnan da ya isa ya yi ma mutane awon igiya. Ka san ita awon igiya ta fi haɗari. Sai ka zo cikin lungu sai ka ga ko ƙaurin nan naka na fi kaɗan dama dama. To ko kai ba za ka iya shiga wani loko ba. To wannan sharrin awon igiya ne. Amma idan aka yi awo irin santi zuwa santi, ba wani wanda zai maka wannan wayo. Idan gaskiya ne da ka yi magana sai su ce maka ai ƙananan hukumomi wasu ba sa iya biyan bashi, albashi.
Albashi.
To nawa ne albashin ƙaramar hukuma? To yanzu sai aka ce an cire kuɗin tallafi na mai. Saboda haka idan ƙaramar hukuma da ka sani tana karɓar naira miliyan 200, to yanzu tana karɓar wajen miliyan 700 ko 900. Ya danganta irin yanayin watan abin da aka samu, wato booming harvest ɗin da aka samu na wannan watan. Akwai watan da ƙaramar hukumar da na sani na nan birnin, babban birnin tarayyar Abuja, Municipal, ta samu sama da biliyan 1. Ƙwarai kuwa, kana da irin wannan ƙananan hukumomin a arewa manya-manya, irin su Dala, irin su Fagge, irin su manya wanda suke karɓan wannan kuɗaɗen. Ko da ba su kai wancan ba, amma sun tasa da kyau. To sai aka gaya maka cewar kuɗinsu da nasin da na jihan da na ƙananan hukumomin duk sun koma aljihun mai babbar riga. To kai yaushe za a yi abin arziki? Kuma ina son ka gani wannan tsaron da kake gani ba a samu sosai. Malam Madaci, idan ƙaramar hukuma tana da naira miliyan 700 misali, a ɗauka a jihar Katsina, kana da Dutsin-Ma, tana iya samun miliyan 700 a wata. To ka cire albashinta bai kai naira miliyan 200 ba. Ƙila naira miliyan 100 ne tunda babban ƙaramar hukuma ce. To a ciki ba saura 600 ba? To ka ɗauki miliyan 100 da 'yan mata, samari, da 'yan matan ciyaman, da samarin ciyaman, da malaman ciyaman, da 'yan kunji-kunji ciyaman, da 'yan iskan garin ciyaman, da mutanen ƙwaran ciyaman, duk mun ba su zai su ci naira miliyan 100. Nawa kenan? Ba 200 ba kenan? Da albashi da sauransu, saura 500. To ciyaman ya ɗauki miliyan 500 ya yi aiki na shekara ɗaya a cikin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Idan ka buga lissafi an samu nawa kenan? An samu sama da biliyan 1 da miliyan 400 a shekara. Duk inda za a yi aikin naira sama da biliyan 7 a shekara, ina tabbatar maka da cewar duk ciyaman ɗin da shugaban ƙaramar hukumar da zai iya aikin naira biliyan 7 a shekara, to ina tabbatar maka zai iya aikin biliyan 10. Domin ai shine gwamnati. Babu wani gwamnati da ake bin, ba a bin ta bashi duk duniya, ƙarya ne. In ka je GDP ɗin America, Tiriliyan 31 ne zuwa 32. Bashin su tiriliyan 23 ne. To wace barazana wani zai gaya maka wai za a saida Najeriya? Wace ƙasa ka taɓa jin an saida don bashi? Ƙarya ce dama. Kawai wasu mutane ne wanda 'yan adawan siyasa kuma wannan daban. To amma ba nan muke magana ba. Muna magana ne halin ha'ula'i da ake ciki, wadda ko shugaban ƙasa ko kuma wasu masu taimaka mishi a madafan iko suna kallo sun bar mutane ko dai galala ko kuma dai ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Shi yasa muke wannan magana. Ana zuwa a sayi jirgin wanda ƙila ba jirgin ake buƙata a wannan yayin ba. To amma ina son ka gane cewa na ga wata mota da aka yi amfani da ita zuwan shugaban ƙasa Equatorial Guinea. Me kila ka ga motar? Wata mai kama da karen da ya gagara. To idan haka ne, to ka ga ba irin motocin da muka sani al'adar Najeriya ba ne a baya. To ka ga an zo da wata sabuwar ɗariƙa.
Al'ada.
To idan ka ji kuɗin motar nan ya ishe ka. To ka ga ko ba a siyo irin mota na shugaban ƙasa guda ɗaya. Dole sai an sayi biyu.
Guda.
Da nashi ɗaya na inda yake ciki da backup. In case wancan ta tsaya sai ya shiga wannan. To idan kuma haka ne, ka ga duk abin tashin tashina ne. Amma za a baka mamaki ne? Akwai gwamnan da aka ce an ware naira biliyan 1 da miliyan 700, 1.5 billion kenan ko, domin sayan kayan kicin ɗin ɗakin matansa a gidan gwamnati.
To amma ya fito ya ƙaryata cewa kawai masu 'yan adawa ne
To shi ya faɗi abin da aka yi? Ai bai faɗi abin da aka yi ba. Ya faɗi nawa ya ware ko bai ware ko kobo ba? Cewa ya bai ware ko kobo ba? Idan ya faɗa na yadda, amma ya faɗi cewar an waren ko ba a ware ba kuma nawa aka ware. A nan ƙasan an yi gwamnan da ya ware naira biliyan 10 da watan azumi da cewar za ya ciyar. Kuma a jihar Kano an ware, muka ga gwamna yana zare ido wani gu saboda yana ganin ba a yi adalci ba. Yana yawo wurare daban-daban. A jihar Sokoto ka ga haka. Ana gwamna na yana cin abinci da almajirai da shauransu a tsangayu daban-daban. A wancan jihar da nake gaya maka, ni ban gani ba, ban san ko an nuno ba. Amma abin ba zai baka mamaki ba, a wannan jihar a inda aka raba irin palliative ɗin nan, sai ma aka kama motar hukuma ɗauke da shinkafar al'umma. To idan ka ce gwamnatin jihohi ba su yin abin da ya kamata domin taimakawa shugaban ƙasa ba, a yanzu yaushe za ka faɗa, Malam Maɗaci?
Na'am. Malam Hassan Sardauna, su waɗannan batun jiragen, an ce ba kai tsaye wai bashi ne tsura suke bin gwamnatin Najeriya ba. Wata yarjejeniya ce aka yi da jihar Ogun cewa za a buɗe wata cibiya ta kasuwanci a jihar, wanda kuma aka yi da wannan kamfani na ƙasar China. To daga ƙarshe kuma an fara ginin katangu haka, sai kuma wani gwamna ya hau, wancan ya sauka, sai shi kuma ya yi fatali da waccan yarjejeniya, ya yi fatali da wancan alkawarin. To bayan an yi haka, wani sun yi ta zuwa su kai gwauro, su kai mari a Birtaniya, Amurka, kotuna, kowa yana fatali, ba a karɓi dai wannan abun ba. Baya ga nan Najeriya ma sun yi ta kaiwa kamar kokensu kotuna daban-daban, ciki har da kotun ƙoli ta Najeriya, duk dai ba a saurari kokensu ba. Kana ganin cewa a daidai wannan gaba ita wannan kotu ta Faransa da ta bayar da wannan umarni, ba wani kwa za a iya cewa gari da tsakuwa a cikin wannan, ko kuma wani za a iya alaƙanta shi da kamar hannunka mai sanda da Faransa take so ta yi wa Najeriya, duk da cewa akwai kyakkyawar dangantaka da take tsakanin ita gwamnatin Najeriya ta yanzu da ita ƙasar Faransa?
To, a wannan maganar da ake, ai an sako jirgi guda ɗazu. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Yauwa, kuma shi ya sa ma aka yi bayani yanzu saura guda biyu. To, da alamun biyun ma za a sako su.
To, amma fa hujjar da aka bayar cewa an sako wannan jirgin ne saboda a karrama shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, saboda zai yi wata tafiya zuwa ƙasar Faransa domin ya gana da shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Ba ka ganin cewa an ɗan yi sakin talala ne, in ya gama wancan da yiwuwar shi ma ɗayan za a iya ƙwace shi?
To, abin da dai nake so ka gane shine koma meye ne lokaci ne zai nuna mana. Kuma rashin haƙuri ya kawo mai ka shuka a gonarka ko, in ji Bahaushe. To amma koma menene akwai abin, akwai takaici, akwai kuma abin dubawa. Dubawar ita ce ko shine, babu inda aka taɓa yin irin wannan shari'a mai kama da Renin hankali ko mai kama da fashi da makami, domin ita ma Faransa idan ta yi haka, ta yadda aka yi wannan a ƙasarta, ai wannan al'amari ne na ba za ka ma amince da ita ba. Amma hakan ya ƙara taimaka mana domin ai na lura masu madafan ikon sun fi mu'amala da ƙasar Faransa. Ni kuma na san cewar Faransa iya duniyan nan ƙasashen da suke renon Faransa za su iya tabbatar maka da cewar babu ƙasa da take zalunci wa Afirka a bayyane a ɓoye irinta. A ƙasar Faransa ne aka samu wani mutum da ya fito yana magana cewar shi ya jagoranci an yi wa ƙasashe wajen an yi juyin mulki sau 29 a duniyar Afirka. A duniya gabaki ɗaya kuma ya jagoranta a ƙasashen Latin America da ƙasashen Asiya masu tasowa wajen ƙasashe 74, kuma yana nan ko kallon banza ba a yi mishi ba, bare a tsawatar mai ko a ce ɗauri zai fuskanci shari'a. To idan kuma haka ne, kana kallon abin da ya faru a ƙasar Mali, kana kallon abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso, kana kallon abin da ya faru a Niger. To a baya bayan nan kana kallon juyin juya hali na zaɓe da ya faru a ƙasar Senegal. Abin tsoro da ban mamaki, Senegal yadda take ta harba kumbo jiya, wato ta sararin samaniya, tauraron ɗan adam. Wannan al'amari abin sha'awa ne, abin burgewa. Yanzu ma labarin da yake tsawaita, Burkina Faso za ta harba guda uku. Ɗaya wanda za ta yi harka akan tsaro, duk ko kaza ke yawo a ƙasar Burkina Faso suna hanganka. Idan kuma ya kasance sun yi wannan, za su harba na harkar noma, na agriculture, duk abin da ya shafi harkar noma da yadda za a yi tsaro. Sannan za su kuma harba na climatic change, wato condition wanda duk yanayin da za a samu na ruwa ko na ambaliya ko na menene. To kaga mutanen da suka yi hazaƙa irin ƙasar nan a ce in ta iya harbawan, to ina tabbatar maka da cewar a Najeriya an fara samun matsala, matsala na tsayawa a yi abin da ya kamata. A Najeriya muna da abubuwan da suke da girma kuma suna da faɗi. Amma ka san mutane ba san girman Najeriya ba. He, ina kallon wani sanata, tsohon sanata ne, sai yake cewa ai yana son ya gaya wa mutane yanzu ba da daɗewa ba Rwanda za ta zama giant of Africa domin abubuwan da take ƙoƙarin ta yi. Tana son ta samar da wutar lantarki wadda zai ba ta duk abin da take buƙata. To a yanzu haka kafatanin wutar lantarkin a Rwanda gabaki ɗaya megawatt 222 ne. Wanda mu a ko Kainji tana iya ba da, take yanzu abin da take iya badawa megawatt 760. Wanda kaga kenan sai an nutsar da wancan megawatt ɗin ƙasar Da rabi.
wajen sau uku da rabi.
To kaga mutane sai su gane a ƙasar Rwanda kwata-kwata suna hawan motoci 50,000 ne. Mu ko a Najeriya an ƙiyasta a ƙila ba a kasara ba ana hawan mota miliyan 11. To yaushe kake haɗa kanka da mutumin da yake hawan mota 50,000 da mutum miliyan 11? To amma duk da dai a wani zance, ana faɗin cewar ai Najeriya wasu matsalolin saboda irin in dambu yayi yawa ne, bai jin mai. Amma mun san dambun India da na China duk sun ji mai, har da Indonesia, domin duk sun fi mu yawa. Sannan akwai alamun yin adalci fiye da yadda muke a nan wurin. Amma koma menene, lokacin da ake wa mutane kallon hadarin kaji, irin ana sa gilas a bakin hanci, mu muka cinye kuɗinku, ya fara wucewa ko kuma ya wuce. Ko dai a dawo a yi abin da ya kamata, ko kuma a samu akasin abin da ake so a gani. Domin abin da ya sa nake faɗin wannan magana, babu wani ɗan Najeriya yadda duk kake tunani ba waye gari, kaga da ɗan arewa ne mai sauraron rediyo fiye da kowa. To amma yanzu 'yan kudu social media na tasiri a kansu. Yanzu ma shi ma ya faɗo. Da can mu yayanmu da irin mu duk muna jin rediyo da makamantansu. To aka zo da talabijin muna kallo. To yanzu matasanmu bayan wa'annan suna sauraron duniyar, menene, yanar gizo, social media ɗin nan.
Shafukan sada
Yawa, shafukan sada zumunta da shauransu. To kuma shafukan nan, kowa ɗan jarida ne, kuma kowa a jarida ma edita ne da shauransu. To idan kuma kowa edita ne da shauransu, kana iya ɗauko abin da yake faruwa a menene, Mombasa, ka zo ka ajiye a nan wurin. Mombasa a cikin Kenya take. Ka nuna cewar a Sokoto aka yi, in ka ga al'adun siyasa yayi kamar na Sokoto ko Taraba, kuma mutane su hau su zauna. Ban mantawa lokacin da aka yi zaɓen inconclusive, wato cika Menene da ba a gibi da ba a gama ba na tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar Kano na yanzu a shekara 2019. Akwai sanatan da ya turo wani rigiman da aka yi a Ghana, yake cewa yanzu wannan a Kano ake yi. Waye? Sanata Dino Melaye. To kaga ina son in gaya maka irin barnan da wayannan shafukan a lokacin da ake kwanakin baya zanga-zangan nan, na ga ana tura wasu abubuwa da na san su tun a baya, ana cewa yana faruwa a Kano ne.
Social media shafukan
Wani da ya turo man, na ce to wace unguwa ce wannan a Kano? Domin ni dan Kano ne, ba wai kawai labari zaka bani in ɗauka ba. To amma ba zai iya bada labari ba, sai ya ce min wani tsohon darakta ɗinsu ne ko wani tsohon waye ɗinsu ne ya tura. Na ce kuma sai baka tantance labari ba ka ɗauko ka ɗora a nan wurin. To abin da nake ƙoƙarin gaya maka shine mutane sun yi sake ɗan zaki ya girma. 'Ya'yan talakawa da wanda ba su isa ba, kaga sun fahimci abin da duniya take ciki. Bari in baka misali. Akwai wata yarinya da na gani an nuno ta a jihar Bauchi kafin a fara zanga-zanga. Ta sa wani hijabi ja, ta ce zanga-zanga za su fita, malam ko me za ku faɗa ku faɗa. Ta faɗi kalmomin da take so ta faɗa. Daga baya, bayan zanga-zanga an yi an gama, bata canza zani ba. Naga ta zauna ta yi bidiyo da wani hijabi mai ruwan me ake cewa, zoɓo, bai kai na daɗin ba dai. Sai take cewa wani abin mamaki, ita marainiya ce. Rabonta da mahaifinta shekara kaza, kuma mahaifinta ya yi shekara kaza yana jinya, a ya rasu. Yanzu abin da yake akwai to ba maganan ci gaba da karatu ba ne. Tunda ta gama sakandare ta haƙura da karatu. Kuma daidai gwargwado in ka lura tana da fasaha da fahimtar rayuwa. Sai ta ce to yanzun nan abinci matsala ne a wurinsu. Ba maganan karatu ake ba. To abincin ma da Allah ya tsaga bakin mutum, tun da ya tsaga sai ya bashi, a ce gwamnati ba za ta dubi Allah da ta'alansa ba, ta kawo sauƙin da za yanayin rayuwar da za su iya cin wani abu. Ya ce ran da ta ce ran da ta fita zanga-zangan nan, sai da aka wayi garin irin kunun dusan nan ne ta sha na masara ta je. Ta ce to wani ma bai samu ya je ba. Ina son in gaya maka bana ciki ran da na fara ganin wancan bidiyon ta, irin ta iya magana amma bata burge ni ba. A wannan ɗin ma da take magana ba burge ni ta yi ba, a'a tausaya mata na yi, na tausaya wa kaina, na tausaya wa al'umman Arewa. Domin ban san me gobe za ta zo da shi ba. Fashewa da kuka na yi maɗaci. Domin akwai basira da kuma hankali. Mutanen da ya kamata su kula da waɗannan mutanen suna nan a jihar Bauchi, da gwamna da 'yan majalisu da ciyamomi da shauransu. Ya ilahil alamina, da wane bayani Allah za su kalli Ubangiji gobe kiyama su yi magana? Domin fa wannan abin da yake akwai, akwai ranar da ba za ka iya fitowa ka ce ƙarya ake ba. Don wannan tambayan za a yi maka ita, ko ka shirya ko baka shirya ba. Kuma idan da ƙarya kawai wa'azi za mu maka, to ba an daina ma yin wa'azi. Duniya tana wa al'umma wa'azi. Domin kakan ga wasu abubuwa da suke faruwa. Akwai mutumin da ubansa ya rasu, wani yana ba shi labari kaji kaji, ya ce in labarin nan ya tabbata zan sayi maka mota. Domin baya moran kuɗin uban. Uban da ya mutu da aka ba fara raba gadon farko, ya sayi mota ya miƙa ma wannan mutumin da ya mai alƙawari. To ka ɗauka wannan ya faru. Akwai mutumin da an ce yaya aka ce mai gadi na nan. Mahaifinsa suke cewa mai gadi. To duk kuɗin da ka tara da shauransu, 'ya'yanka ba su wuce su ce maka mai gadi ba. Kuma abin tashin hankali, 'ya'yan nan mun ƙi mu dage mu ba su karatun addini. Mun fi tunanin boko zai biya buƙata fiye da addini. To abin mamaki shine yawanci da mutum ya mutu, duk wani harka da yake idan baka yi da kanka ba tuntuni, irin na sadakatar jariya, to kai da kake musulmi ka gane an daina maka. Domin in Allah bai kiyaye ba, ko bashin da kake bi, ai, ake bin ka, ba lallai ba ne su biya maka. Kasancewar sun gaji kuɗi. Ai Malam Daurawa ya faɗi wata, ba da wani labari a nan a Annur in ka ga kaset ɗin. Miliyan 80 sun kasa ba da a cikin wajen kenan biliyan nawa. To idan dai ana faru wannan rayuwar tana nan ba ƙarya ba ne, kuma ka san gaskiya ne, dan Allah maɗaci, ina dabaran dukiyar da ka tara, wanda kai musulmi ne kuma kana sa ran za ka shiga aljanna, kuma ka tabbatar inda gaske kana da imani, 'ya'yanka ko Fatiha mai kyau baya karantawa, baya iya hana tsayawa ya gyara sallansa. Idan da zai samu raka'a uku an yi saura raka'a ɗaya, idan ya yi raka'a ɗayan nan koma yake ya zauna da sauran mutane ya yi sallama.
To, Malam Hassan Sardauna, waɗansu musamman ma irin ku masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da kuma manazarta da kuma waɗanda suke da ilimin diflomasiya, wato hulɗar diflomasiya ta ƙasa da ƙasa, mu'amala ta ƙasa da ƙasa, suna zargin cewa a daidai wannan gaba ƙasar Faransa tana kitsa wata maƙarƙashiya wa Najeriya ne don ganin cewa ita ce babba, in ta fara daƙile ta to sauran ma za ta iya cin nasara a kansu. Kai a naka ra'ayin me kake gani?
To, yanzu dai ka ga abin da ya faru da jiragen mu. Idan aka yi wancan maganan, ba ka iya cewa irin biri ya yi kama da mutum. Kana iya yadda cewar eh, mu muke santa ko kuma shugabanninmu da suke mu'amala da ita su suke ƙaunanta, ita kuma ba ƙaunansu take ba. Abin da take musu shine bita da ƙulli. Irin ƙoƙari suke su tona mana asiri, su yaye mana zani a kasuwa. Idan kuma ma'ana zargi ya yawaita, ai na ji manyan mutane da yawa suna yin maganganun nan a baya, wanda kuma har ita gwamnati ta fito ta ce a'a, maganan ba da wuri ne na sojojin Faransa su samu matsuguni. To, a satin da ya wuce na saurari, ina jin ministan harkokin ƙasashen waje na jamhuriyar Nijar yana faɗin cewar akwai Najeriya tana baiwa ma'ana 'yan ta'adda da wasu sojojin Faransa mafaka domin ganin an kai wa Faransa hari. Wadda har ministan ƙasar wajen Najeriya shi ma, ina jin Maitama Tuggar, shi ma ya mai da raddi. Ya ce in suna da wani hujja, sun kawo wannan hujja, su ma suna son su taimaka. Ai matsalan da kukan da ke Najeriya ke yi, ita Nijar take yi, musamman a harkan rashin tsaro, wadda ai abin da ya taɓa Najeriya, ai Nijar hawaye, ya taɓa Nijar duka. Har wani mawaƙi a baya, Ɗan Filinge in baka manta ba, ya ce duk abin da ya taɓa hanci to ido hawaye suka yi. To haka Najeriya da Nijar suke. To idan kuma haka ne, ya kamata mu yi wa juna, mu daina zargi in babu tabbas na hujjar abin da ake faɗi. Idan kuma akwai tabbas na hujjar da ake faɗi na wancan na ƙasar Faransa, to idan ƙasar Faransa, Nijar za ta yi musu tawaye, Mali su yi musu tawaye, Burkina Faso su yi musu tawaye. Dama Gambia ko menene ko Guinea ne, Guinea Conakry sun daɗe da barinsu. Kar ka manta waɗannan ƙasashen gabaki ɗaya ba su da babban banki, babban bankunan, wato Central Bank a ƙasashensu. Duka kuɗinsu na Faransa ne. Kuma a ƙasashen Faransa ɗin nan da suka rena, abin da suke cewa sefa, idan ka ajiye sefa miliyan 100, idan ka je za ka ɗauke ta ba za a baka ita ba. Sai a ce a'a, za a dai baka miliyan 50 kai da kuɗinka. To kaga kai nan wurin ba 'yantaccen ɗa ba ne. To sai wani jawabi da na gani a matar tsohon shugaban ƙasar Liberia, wato matar George Weah, tana faɗin ai duka maganganun da ake yi tun kafin a ba da 'yanci akwai alƙawuran da aka yi da ƙasashen Afirka, wadda za ka gani gashi, mai Bahaushe yake cewa nunanne, to amma bai nuna tuɓus ba. Ta ina ne? Shine take cewa ma'adanan da suke ƙasashen Afirka akwai alƙawarin mu ba za mu haƙe ba. To idan kuma haka ne, ai kaga akwai matsala mai yawa. To a daidai nan wurin duk jawabin da wani zai gaya maka, to sai ka yi ma wancan abin mahanga, ta ina za ka biyo, ta ina za ka fita, domin ganin cewar irin ba a haifi ɗa mara ido ba. Amma abin da nake ƙoƙari in gaya maka shine, idan haka yana ta faruwa, to addu'ar mu tsakanin Najeriya da me take da suna, Faransa, Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska. Domin hakan shi zai ba mu zaman lafiya da shauransu. Amma zan ɗauko maka labarin Professor, wane ne? Lumumba, Patrick Lumumba, yake cewa a ranar da Najeriya za ta samu 'yanci, wato 'yan Najeriya suka samu 'yanci, idonsu suka waye, suka tabbatar su 'yantattar ƙasa ce, to a wannan ranar Afirka ta samu 'yanci. That is, ya ce, "The day Nigeria was going to be liberated, that very day the Africans have gotten an independent." To wannan maganar da nake so in gaya maka ba ƙarya ba ne. Duk wani abin da wani zai gaya maka a Afirka, a'a, Afirka ta Kudu ta fi mu, a'a, Afirka ta kaza ta fi mu, duk aikin banza ne. Da ka je ka yi abin da Bature yake cewa GDP, wato gwajin tattalin arziki, sai ka ga duk mun fi ƙarfin su. Daidai da Lagos tana zama entity na ƙasa ce, ita ce ta biyar ko ta huɗu wajen ƙarfin arziki yanzu a duniyar Afirka. To sai wani ya gaya maka cewar a'a, Wai ai wata Afirka ta Kudu, wata Morocco, duk labari ne wallahi lazim la ilaha illa huwa. Abinda kawai muke nema shine, ka san a Najeriya mu ba mu da girgizan ƙasa. A Najeriya mu ba mu da aman wuta wato volcanism. A Najeriya ba mu da tsunami. A Najeriya ba mu da irin waɗannan bala'o'in. A Najeriya bala'o'inmu shine wasu daga cikin shugabanninmu, domin ba zan iya ce maka duka shugabanninmu ba. In na yi haka ban zama mutumin kirki ba, ban musu adalci ba. Amma ina tabbatar maka tsarin mulkinmu da shauransu na shugabanni da yadda suke gudanar da tafi al'amuransu. An ce ka yi haƙuri Malam Maɗaci. Da wannan tsananin rayuwar, ka yadda ka yi haƙuri Malam Maɗaci, ka yadda ɗan Najeriya ne kai. Kana yi wa shugabanci biyayya. Domin musulunci ya ba mu dama mu yi ma shugabanci biyayya. Sai kuma aka waye gari wannan shugaban nan yana karɓar miliyan 21 a me ake suna constituency, abin nan nashi na sanata. Shi bai ga, bai tausaya ma mutanen al'ummarsa ba. Ya ce to yanzu na haƙura zan karɓi waɗannan 21 amma zan ɗauki naira miliyan 10 zan yi muku hidima, miliyan 10 zan raba ma mutanena. Wallahi azum sai an samu sauƙi. Idan ka ɗauke ni, ni ne shugaban cire subsidy, hukumar subsidy, ai plus and minus ne. Idan an ce ana samun ne a cire subsidy nan kowace wata ana samun raran man naira, kuɗi naira biliyan 450 misali. To ai an ce al'ummar Najeriya misali mu miliyan 200 ne da 50. To idan ka ɗauko biliyan 250 ka raba ma kowane ɗan Najeriya har da shugaban ƙasa zai samu naira 250,000. Dan me za ka yi faɗa da gwamnati kana samun 250,000? Akwai mutumin da duk tun da Allah ya yi shi bai taɓa maganin 250,000 ba, ga su a dunƙule. Akwai sanda gwamnatin Abacha ke zamani, mun tafi Jigawa wani ƙauye ba zan faɗa ba, biki. Sai lokacin abokina irin me kuke ce mishi, idan kamfanin mai, idan yana kana misali da kamfanin mai, kai ɗan kasuwa ne independent marketer, wanda yake ɗauko maka mai can wurin yake kula da abun nan ba director ne ko me suke ce mishi, ɗaya cikin abokaina ɗaya ne. Sai ana hira sai wani tsoho ya ce ai ba yaro ni ban taɓa maganin 100,000 ba bare in riƙe. Ya ce Allah, ya ce Allah, a bayan boot ɗinmu akwai wajen miliyan 5. Da muka gama za mu tafi, lokacin kuɗi mafi girma su ne naira 50. Ya fito da 100,000 ya ce baba ka ga wannan shine 100,000. Kullin dubu biyar biyar, guda biyu, 10,000, 10,000 har 100,000, ka ga guda 20 kenan. Ya ce baba ka ga kullin naira 100,000 kenan. Ya ce wannan, ya ce eh. Ya yi haka ya ce riƙe ka sa a riganka, ya mai haka ya zuba mai ya ce to an baka. Tsoho ai ƙoƙarin suma yayi a wurin. To saboda haka idan har a wancan lokacin haka yake, a yanzu ɗin ma in aka yi wannan 250,000 ɗin nan wani wallahi tallahi sai ya kusan suma.
Na'am. Masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da take kasancewa tsakanina da Hassan Sardauna, inda muke tattaunawa akan batun wato riƙe jiragen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da aka yi a ƙasar Faransa, wanda wani kamfani asalin wato ɗan asalin ƙasar China ya riƙe kan wata yarjejeniya da ba a cimma ba ko ba ta kasance ba tsakanin jihar Ogun da shi wannan kamfani a shekarar 2016. A masu kallo da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Labarina cike yake da ban tausayi, Labarina cike yake da ban al'ajabi, Labarina cike yake da ƙalubale, Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙunci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci, inda kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba saboda yanayi na lokaci za mu ɗora a cikin shirin. Malam Hassan Sardauna, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, Malam Madaci.
Na'am. Muna dai kan batun nan na riƙe jiragen shugaban ƙasa. Kwatsam an ji cewa 'yan majalisu sun bayyana cewa su ba su san da wannan siyan jirgin ba, kuma ba a tura buƙatar siyan waɗannan sabbin jirgin ba tun bayan da suka yi watsi da wannan buƙatar. Har ma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce idan da buƙatar sai sun yi nazari, sun duba sun ga cewa ya ci karo da buƙatun 'yan Najeriya da walwalarsu da kuma matsalar tsaro da suke fuskanta wanda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a halin yanzu. Shin me za ka ce dangane da shi wannan jawabi na Godswill Akpabio ya yi na cewa ba su amince da wannan buƙata ta siyan jirgin ba, sai gashi a bayan fage an ga cewa an siya?
To ai wannan ba sabon abu ba ne a Najeriya. Duk shugaban da ka sani an yi a Najeriya tun da ya yi lokacin demokaradiyya zuwa yau, duk ya yi abin da yake yi a yanzu. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wani abun mamaki ba ne. Kawai dai abin da na sani shine gwamnatin hukumar zartarwa ta ƙasa ta fi ƙarfin hukumar 'yan majalisu da kuma shari'a. Domin duk biyun su suka koma suka ai abin da yake faruwa a jiha da ƙananan hukumomi shi yake faruwa a tarayya. Ma'ana shine wayannan kawai suna wani lokaci maganganu ne da shauransu. Ba a barin abin da ya kamata a yi shi. To amma koma menene abin da nake so ka gane, tun da suka gane haka, to yanzu ya tabbata cewar an yi abin da baka tunani. To wancan da aka zo aka saye, ai aka ba da kwangilan tiriliyan 16 ko 15 ne, shi kuma wa suka gaya wa? Me majalisa ta yi? Wannan maganan da muke yi ai ba sabuwa ba ce. A lokacin da shugaba Muhammadu Buhari zai siyo Super Tucano, ai bai saurari 'yan majalisu ba, sai da ya biya ne dala miliyan 1 ko biliyan 1 ne, sannan aka tura a wannan takardar zuwa majalisa domin sahale tabbatar da abin da aka yi ya yi daidai ko bai yi ba. Amma ai idan aka yi menene, ja daga daga na baya kan sha, na kurya kan sha kashi. Ai daga ƙarshen da ya sa hannun ai za a yi, kuma ba abin da zai faru. Abin da zai faru ya riga ya faru, an siyo jirgi ko ma menene.
Amman Sardauna, baka ganin cewa zaman majalisa 'yar amshin shata, sai abin da ita fadar shugaban ƙasa ta ga dama ta aike mata shine take amfani da shi, ba ta amfani da wannan ƙarfin da kundin tsarin mulki ya bata na cewa idan abu bai daidai da ra'ayin al'ummar da take wakilta ba, ta ja daga kuma ta ɗaura zare ta ce wannan abun ba zai yiwu ba? Ba ka ganin cewa ana samun kyakkyawan gibi tsakanin majalisu da kuma fadar gwamnatin tarayyar Najeriya?
To abin da nake so ka gane shine ita majalisar Najeriya, hakikanin gaskiya ba irin ta muke buƙata ba. Idan baka manta ba, kwanakin baya wata ƙungiya na nan na 'yan majalisun na tarayya suna yawo jiha-jiha wajen manyan mutane. Sanda suka kai ma tsohon shugaban ƙasa na Najeriya ziyara, wato Olusegun Obasanjo, ya ce yana marhaba da lale da tsarin da suka zo da shi. To ko da ma za a canza tsarin mulkin Najeriya daga ɗorewar irin presidential system zuwa irin parliamentary, amma a yi shi irin demokaradiyyar Afirka wadda da ni da kai muke buƙata, ba abin da wasu suke mana tunani ba. Domin ai siyasar demokaradiyyar da muke yi, muna kwafi ne na tsarin Amerika ne a bayyane, wadda suna da 'yan majalisar tarayya da na jiha da na ƙasa da waye, kuma ga irin yawansu. To wannan yawan, abin da nake so ka sani, bayyanan wancan bayanin da aka yi na Sanata Kawu Sumaila ya nuna cewar albashin kawai na 'yan majalisar dattawa ya kai biliyan 2 a kowace wata. Idan ka buga biliyan 2 har sau 12, kana maganan biliyan 24. Biliyan 24 za ta gyara makarantu a Najeriya, musamman makarantun firamare, domin in zuwa ga ingancin da malamai su da shauransu, yadda za a samu a yaƙi ilimi a wadda wasu jihohi kawai guda biyu ana maganan kusan akwai yara miliyan 4 da ba sa makaranta, wanda ba ƙaramin barazana ba ne. Saboda haka, maganan da muke yi, Majalisa ta Najeriya ba ta yi daidai da tsarinmu na 'yan Najeriya ba. Demokaradiyyar ma ai na gaya maka wasu suna neman a sauya ta, kuma wanda suke cikin majalisar. Yin haka shine daidai. Amma kullum za ka ga mutane suna zuwa da wata ɗarika da ma bata gamshe ka ba ko ba za ta yi daidai ba. In ka lura ai wasu sun fito kwanan nan sun je sun ga shi shugaban ƙasa. Masu cewa su 'yan kishin ƙasa ne. Wai suna son a yi abin da ake cewa constitutional amendment. Haka ne? To ai already mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa shine mai kula da harkan menene amendment na constitution ko? Wato Senator Barau Jibrin. To idan kuma haka ne, me kake buƙata da wayancan? Idan aka yi wani taro na kashe kuɗi da shauransu, sai a zo maka da wani labari daban. Ka duba wannan kwamiti na tripartite na tabbatar da albashin mafi karanci na Najeriya. Ka san biliyan nawa suka ci kafin a fara aikin nan da kuma zuwa ƙarshen aikin nan aka ƙare a 70,000? Wannan ba wahala ba ne? Duk abin da suka zo da shi ƙarshe shugaban ƙasa kawai shi ya yanke hukunci. Bayan ya yi tara, an yi kawo shawarwari, an yi komai, da ƙarshe sai mu ji ana maganar 42,000, sai 45,000, sai 60,000, sai 62. Da ƙarshe sai ana maganar 70,000. Wanda shi shugaban ƙasa asali ba 70,000 yake so ba. Mafi ƙaranci ya samo daga 100 zuwa 150. Amma wayannan gwamnonin da kake gani, a haka ma da suka ja suka tsare, wani gwamna ya fito ba zai iya biyan 70,000 ba. Shine gwamnan jihar Gombe. Wanda kwanan nan an bashi kuɗi sun kai biliyan 27. Ba mu san me zai yi da kuɗin ba. Saboda Allah da Annabi, kawai sai 'yan Najeriya wanda suke da madafan iko su koma su tsaya, su yi irin tsayuwan nan in jifa ta wuce kaina ta faɗa kan uban kowa. Wannan ba tsari ba ne, kuma wannan ba zai taimake mu ba. Saboda haka idan ba mu tashi muka yi abin da ya kamata ba, kama daga irin bukatun kashe kuɗi na jiragen sama ba dalilin kome, da hanyoyin da ba su da amfani. Yanzu hanyar da ake yi daga Lagos zuwa Calabar, menene rananta? Me ake buƙata? Ko kuma ka zo ka yi wani abin da yake ba shi da amfani a arewa ko a ƙasa gabaki ɗaya. Ina gaya maka, idan ba a yi hankali ba, aka ci gaba da wannan, ana rena hankalin 'yan Najeriya da talakawa da wanda ba su cikin gwamnati da kuma wanda suke cikin gwamnatin wanda ba daɗi suke ji ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina tsoron kada Allah ya wa Najeriya, gwamnatin nan faɗuwar butan nan tasha.
To amma Sardauna, a daidai wannan gaba, waɗansu na zargin cewa gwamnatin Najeriya kamar ita ma ana zargin ta kan wannan a riƙe jiragen nata da aka yi, kasancewar tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Faransa, kuma ba a ji shugaban ƙasar Faransa ya fito ya ce kaza ba, kuma ba a ji ita gwamnatin tarayya ko shi shugaban ƙasa ya fito ya ce kaza, kaza, kaza akan wannan riƙe jiragen da aka yi ba. Ana zargin cewa akwai wata alaƙa tsakanin ita Faransa da kuma gwamnatin Najeriya kan riƙe jiragen nan da aka yi. Menene mahangarka?
Wato abin da nake so ka gane shine, Bayo Onanuga ba mai yin magana ne da yawun shugaban ƙasa ba? To idan ya faɗi magana, ka ji wani ya ƙaryata cikin gwamnati? Tunda haka ne shugaban ƙasa ya faɗi wani abu. Haka kuma ita gwamnatin Faransa, ai gwamnati tsari ne gare ta. Kamar magidanci ne ana maganan za a yi cefane. Ko ba gane ba? Ana buƙatar ba zai tabbatu ba idan da zalunci ko da musulunci. Saboda haka a ji tsoron Allah, kuma kai ma in ba a ji tsoron Allah ba, a ji tsoron mutane. Domin jin tsoron mutane na daga cikin imani na jin tsoron Allah. Domin idan ba za ka ji kunya ba, in ji Annabi ya ce, ka yi abin da ka ga dama. To ai kunya alamun jin tsoro ne. To tunda ko haka ne, a ji kunyan mutane mana. Wannan al'amarin da kake faɗi yau da gobe jibi, kai ba ka ga ɗiyarsa tana cewa sai ɗeban ɓarayi take yake yi yana zargawa cikin gwamnati, bayan sun san ga alkawarin da suka yi, sunan matakin neman shugabancinsa shine Renewed Hope. To da wannan alamun ne kake maganar Renewed Hope, ka ɗauko ɗan EFCC da aka kama, ko tsohon wanda ya je ICPC ko me ake cewa kotu ta ɗaure shi, ya je gidan gyara hali na bursuna. Wannan maganan ba shine gaskiyar magana. A yi abin da ya kamata kawai, a bi shari'a, a zauna lafiya.
To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci, a nan shirin Najeriya da ɗumi zai dakata. Yanzu a madadin babban bakon namu, wato Malam Hassan Sardauna, sai kuma editan mu wanda kuma shine ya sada mu da ku, wato Abu Ubaidullah. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.